Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Baki daji ya ko ƙwaila. Kashi na 5. Abdulrashid ya shigo tare da Malam Hassan. Mamaki ya kama shi ganin ta ofis ɗin tana aiki har dokta ya ƙyale ta. Malam Hassan yana taɓa hannunsa ya fasa ƙara. Sai ta saki sandar mofin ɗin ta isa wurin da sauri. Kai kai kai, ai likita gocewa ce. Gocewa? Ta maimaita. Sai ta ɗora hannu aka ta fasa kuka tana faɗin na shiga uku na mutu na lalace. Shi ma ya saki wata ƙara da Malam Hassan ya yi mishi wani riƙo. Haka aka yi kamun yana wash. Kinanatu kwana ta rusa kuka har aka gama. Kuka biyu take na tsoron kada ya kore ta da kuma tsoron kada ya ce sai ya rama. Ana gamawa ya kife kai a tebur har aka ɗaura hannun bai ɗago ba. Nan suka fita suka bar ta tana tsugune tana kuka gabansa. Har cikin ƙwaƙwalwarsa yake jin kukanta. Ya ɗago idanu jazir suna haɗa ido ta fara mishi magiya. Anan muka tsaya yanzu kuma za mu ɗaura. Kinana ta cewa take don Allah ka yi haƙuri na tuba, wallahi tsautsayi ne, na rantse da Allah ƙamshinsa nake so. Ni wancan mai warin aman ne ba na ƙauna. Tashi ki bani wuri, ya faɗa wa Hale. Ta rushe da kuka, wallahi na tuba, na rantse ba zan kuma ba. Ya miƙe, idan ba za ki fita ba, ni bari na fita, tunda kin zama kaska, ni zan yi maganin ki wallahi. Ya nuna ta da yatsa. Sai kawai ta riƙe ƙafafunsa tana faɗin, komai ka ga dama ka yi mun. Ungo, ta miƙa mishi hannu. Na yadda ka rama gocewar ƙashin ko kuma ka karya ni, amma kada ka kore ni don Allah. Ya fincike ƙafarsa ya waje da sauri, kamar ya ta kurma ihu yake ji, don zuciyarsa ta yi sanyi. Ga zafin ƙuna ga gocewa. Shi abin ya fara bashi tsoro, anya yarinyar nan mutum ce? Ita ko tana zaune zugum, sai kawai ta miƙe ƙafa a ofis ɗin tana faɗin, wallahi ba inda zan je, ka ma dawo ka same ni. Har aka kira sallar azahar tana nan, sai da Abdulrashid ya shigo aje wasu takardu ya ganta. Wai dama kina a nan? Na yi tunanin ke ma kin tafi gida. Ni fa ba inda zan je. Gara ni ma ya karya ni da ya kore ni. Ai ya tafi gida ba kuma zai dawo duk yau ba. Ta zaro ido tab, shine ya bar ni nan ina jiran gawan shanu? Ta miƙe tana turo baki. Bayan ta yi tsakin ta ce, wallahi mutumin nan wani bahagon namiji ne. Ta yi waje tana sababi, Abdulrashid ya bi ta da kallo yana murmushi. Kwanansa uku bai zo ba, a na hudun ya wuce Indiya. Ko da aka gaya wa Kinanatu tafiyarsa, ta dinga tiƙar rawa tsakiyar asibitin har ta tara jama'a. Tun daga ranar ta saki jiki hankalinta a kwance. Da ta gama aikinta ƙarfe 2 take tafiyar ta gida. Shiru shiru Hajiya ta ganta amma bata ganta ba. Gashi ita bata da lokacin ƙara komawa. Kullum tana son ita ta je amma sai wani abin ya bullo. Sati ɗaya, biyu, har an shiga na uku ba alamar dawowar doctor. Kwata-kwata idan ka ɗebe Sista Asiya da Abdulrashid a asibitin babu wanda ya ishi Kinanatu kallo. Duk abin ta bata ba su fuska ko wasu su ja ta jaka. Kwanciyar hankali da kuma yanayin abinci ya sa nan da nan jikinta ya fara canzawa saboda raino da take ma Sista Asiya. Wani lokacin 'yan kuɗin da take bata da hasafi na kayan masarufi ya fara canza ta sosai. Abin mamaki har ta wata 2 a asibitin amma ko kwandala ba a taɓa bata ba. Sun danganta hakan da rashin dokta kusa domin shi ne suka ba alhakin biyan. Hajiya ta samu sau biyu ta je a inda ta kawo mata kayayyaki sosai da kayan makulashe da na abinci. Tunda ta fahimci suna tsoron mu'amala da ita, sai ta janye son Kinanatun ta ziyarce ta, amma ta sha alwashin ita za ta ringa gewaya ta saboda shege ke mance alkhairi. Duk lokacin da Anti Asiya za ta wata hidima, Kinanatu take ɗaukowa don yi mata raino. Takan zauna da mata kwalliya idan za su fita, wani lokacin kuma har ta bata kaya cikin na yaranta. Shawarwarin da take bata ya fara canza ta sosai da sosai. Duk wannan rawan kan ta fara ragewa, sai dai abin da ba a rasa ba. Ko kaɗan ba ta sanya gyale, komai irin gayan da ta yi kuwa. Tun Sista Asiya na mata faɗa har ta ƙyale ta, ita ma tana bata kwancen su. Duk alkhairin da ta samu, komai ƙanƙantar su da mai maza ta raba. Rashin ƙiwarta yasa take jin daɗin ta. Sista Asiyar ba abin da bata bata. Har ta kai ta dalilin ta ne ta ɗauki Maimu tana mata aikin gida da tsaron yara idan tana night duty, tunda daman bata da 'yar aiki. Amma idan unguwa ce ta fi son zuwa da Kinanatu saboda tana ba mutane dariya wurin wautarta da ƙauyanci. Shi kuwa a ɓangaren sa ya kasa daina tunanin aljanar yarinyar nan, kullum da abin da yake tunawa ya kasa gaskata yarinyar, yana shakkunta. Har da tsoro ya sa Dr. Mahmud tafiya, dan ya fara tsorata da al'amarin Kinanatu. Tabbas rayuwarsa take nema. Anya ba turi aka yi masa ba? Shin wai me yasa ma ya kasa yin bincike akan yarinyar? Wace ce? Suwa iyayenta?
Me yasa take firgita idan ya ce zai kore ta saboda ba ta son komawa ƙauye? Ina ne ƙauyen? Su waye a ƙauyen? I have to find out. Ya ɗauki waya ya kira Abdulrashid cewar ya bashi kwana 3 ya mishi bincike a kanta. Ya ƙarasa maganar da lallai ita ma ya ƙoƙarin sanin wani abu da ke tattare da ita a bakinta. Ya ce ba damuwa, amma lallai ya bashi sati ba kwanaki ba don ya binciko komai cikin nutsuwa. Abdulrashid mutum ne mai hikima da nutsuwa, kusan fiye da rabin abin da yake son ji ga bakin Kinanatu ya ji shi. Sauran ya bincika ga wani makwabcinsu, sannan ya nema adres ya je har ƙauyensu. Hakika Kinanatu ba ƙauye ya ce sosai, mara galihu da ilimi, wacce ta taso cikin maraici da tsangwamar maraka. Labarin ya taɓa zuciyar Dr. Mahmud, jin itan ba mahaifi kaɗai ta rasa ba, har da mahaifiya. To daga lokacin ya sauke duk wani haushinta da yake ji, tare da shan alwashin ko ya koma ba zai ƙara kula ta ba. Tana zaune bisa kujera, Dr. Naja'atu ta shigo ta galla ma Kinanatu harara kusan kashi na huɗu kenan, amma sam bata kula ta ba. Ta murza ƙofar ta ji a rufe, ashe tun daga nesa Kinanatun ta hango ta, shine ta rufe ofis ɗin ta zara makullin. Ta kalle ta sama da ƙasa, uban wa ya rufe ofis ɗin nan? Ko da kuke jin karatu masu sauraro, idan kun tanka Kinanatu ta tanka. Aka ta buga tebur da ƙarfi Dr. Naja'atun. Ke ba da ke nake magana ba ne? Lokacin Kinanatu ta ɗago kai, me kika ajiye da kullum kike zuwa ofis ɗin nan? Kina shiga kina fita, ko ku salon wani abu ya ɓace, ki ja idan wannan fitinan nan ya dawo ki haddasa wata fitinar. Kawo! Ta wanka mata mari. Iskancin da kike wa MD zaki min ne? To ko shi duk gadararsa bai isa min ba. Ji kake tas tas tas. Sau uku Kinana ta kaura mata mari. Ta nuna ta tace na fi ƙarfin ki mare ni in ƙyale ki. Ni ma ko shi da ya ajiye ni a nan bai isa ya mare ni in ƙyale shi ba. Bari ke banza karan kaɗa miya. Ni kika mara? Na mare ki ko za ki kuma taɓa ni? Kinana ta faɗa. Sai ta fito cikin kujerun da cire hijab ta yi ɗamara. Ko ki bar nan ko in raunata ki, na rantse da Allah. Kuma idan kika ƙara shigowa nan sai na ci uban. Kai! Ta ji an toshe mata baki. Tana ɗaga ido ta ga Anta Asiya. Najatu na ganin Sista Asiya sai ta fara babbokara tana faɗin, auki yar tasha ko? Wallahi sai kin gane kuranki. Yunkuri ta za ta shaƙo ta, Sista Asiya ta mayar da ita ta ce, Dokta, tafi abinki dan Allah, kada ki biye mata. Dai ta wuce fu ta danƙo kunnenta da ƙarfi, me haɗa ki da ita? Duk nasiha da faɗin da nake miki yana zama na banza ko? Kinana ta ce, wallahi daga magana ta ƙallan mari. Nan ta kwashe duyan da aka yi. Anti nema na take da fitina fa, ba tun yau ba. Anti Asiya ta ce, shikenan ya isa, ta wuce. Duk wannan diramar Abdulrashid na ganin su ta taga. Shi kanshi kullum addu'arsa Allah ya kawo ranar da za ta ji wace ce Kinanatu, saboda gadara da take musu ta isa. Ya fito yana murmushi kamar bai san komai ba. Da na ta zumburo baki ya wuce kawai bai kula ta ba. Ta fito kenan za ta tafi ta karo da Hajiya. Ta washe baki. La Hajiya. Kin ga ko ne sa'a daman hanya ta biyo da ni, cewar Hajiyar. Ko har kin tashi? Ina da ta washe baki. Allah ya yi sai gida. Kare ya sha taba. Mu je in ajiye ki. A Hajiya, zan hau a daidaita, na gode wallahi. To mu je in ganki. Ta riƙe hannunta suka yi waje. Suka tsaya cikin baranda zuwa ne mai wata shawara. Kin ga waya dai tukun in fara baki. Na siya miki sai ki samu a koya miki in sa miki layi na cikin. Ta makalkale ta tana ihu. Dariya take sosai. Waɗannan aktin ɗin take ke ƙarasawa Hajiya ta ji yarinya a cikin zuciyarta. To sake ni tun kafin ya kiyashe ni ƙasa. Duk murnar waya ke da wannan tsallan sai kawai ta sake ta tana rawa. Da ƙyar ta samu ta nutsu amma baki fa har kunne. Ina so idan ba za ki damu ba, ki aje wannan aikin ki zo kina min aikatau ina biyan ki. Kinanatu ta yi shiru har Hajiya ta lura da sauyin yanayinta. Ko akwai matsala Kinanatu? Kinanatu ta nisa babba mako Hajiya. Domin ni kan na fi son aikin gwamnati nan saboda ya fi kuɗi. Hajiya ta sarƙe da dariya da donga tare, idanuwanta duk sun yi ja. Allah Hajiya, kuma kin ga an ce gwamnati ba ta gajiya da biya. Yanzu dai idan na fahimce ki kin fi son wannan aikin ko? Hajiya ta ce, na fi son sa Hajiya, dan ma mugun yayi tafiyarsa har yau ba a fara biya na ba. Wane ne? Cewar Hajiya. Dukutu mana, ta faɗa tana turo baki. Wane ne Dukutu Kinanatu? Assalamu alaikum Hajiya. Ai daga nesa na hango motar na ce ko kin zo biyu ne? A'a, hanya ta biyo da ni. Hajiya ni zan tafi. Kinanatu ta faɗa tana rungume da kwalin wayar. In zo na baki kuɗin a daidaitar don da ba za ki shigo na ajiye ki ba. Ta danƙa mata 5,000. Da ƙyar ta karɓa sai da bakon ya sa baki. Cike da farin ciki ta bar asibitin. Tsoro ya hana ta nuna kuɗin.
Ta sa cikin kayanta ta ɓoye. Kowa ya mata murnar wayar sosai, ba abin da take so sai a fara tura mata waƙoƙi da kallo-kallo. Kwananta 3 ta iya shiga ko'ina, ta iya ɗaga kira idan an kira, kuma ta iya kira da kanta. Duk lambobin da aka sanya mata sai an yi mata alamar da za ta gane mai kiran, saboda ba za ta iya karanta suna ba. Kullum tana ofis ɗin Anty Asiya tana koya mata wasu abubuwan, har ta kai ga kawai ta yanke shawarar da siyo littafi da abin rubutu tana koya mata harfa a lokacin da take da ƙarancin aiki. Mamakin Asiya, Kinanatu na da sharp brain, komai tana ɗauka cikin ƙanƙanin lokaci. Cikin 'yan kwanaki har ta kai ga tana haɗa harfa, hakan ya burge Asiya, kawai ta yanke shawarar saka Kinanatun wata makarantar koyon turancin da ke bayan asibitin. A ɓoye take tafiya tare da haɗin gwiwar Abdulrashid. Satin farko ya bata wahala, amma da aka shiga na biyu sai ta warware. A gurguje take aiki, idan ta zo ƙarfe 9 sai ta gudu, har sai 3:30 sannan ake tashi. Wata 3 ne adadin karatun, kuma har satifiket ake bayarwa. Faɗawa Hajiya halin da ake ciki ya sa ta ɗauke duk ɗawainiyar karatun ta mayarwa Asiya waɗanda ta riga ta biya. Ganin ƙauna da soyayya da ke tsakaninsu da irin bayanin da Kinanatu ta mata na farkon haɗuwarsu ya sa ta ƙi sanar da ita cewar mahaifiyar Dr. MD ce. Duk manyan mutane ne abokan karatun, ita kaɗai ce yarinya, suna ta mamakin me ya kawo ta nan, ba za ta je makaranta ba? Duk wanda ya mata irin wannan tambayar banza take da shi. Baya samun amsa, sai dai zuwan ta ajin ya sa ta canza ƙwarai da gaske, saboda nutsuwa ce ta samu sosai domin yanayin abokan mu'amala. Ko Maimu bata faɗa wa halin da ake ciki ba, wurin kada tsautsayi ya sa inna ta ji ta hana ta. Cikin wata na biyu bakin Kinanatu ya karye, an fara canza harshe, ana haɗa sentence, karatu kuwa babu words ko sentence ɗin da ba za ta iya karanta ba. Hakan na yi wa Anta Asiya daɗi matuƙa. Yayin da Hajiya ta wayar duniya, Mahmud ya dawo, inda ya gama sai ya ce mata sai ya ƙara hutawa, dan baya ƙaunar dawowa Najeriya. Tun daga lokacin da ya fushi da shi, ko wayarsa ba ta ɗauka idan ya kira ta. Hakan ne kawai ke dugunzuma zuciyarsa. Lokacin da aka yi masu Kinanatu jarabawa ƙarshe, ita ce ta yi overall. Ta samu kyaututtuka da yawa, kuɗi da kuma littattafai. Ganin hakan ya sa Hajiya yanke shawarar sanya ta School of Nursing da ke nan cikin gari, sai ta ringa yin je ka dawo. Wannan sai da aka nemi shawarar Salame, wanda aka kai ruwa rana. Amma da yake Alhaji Umaru ya sa baki sai ta amince. Musamman da ta ga maƙudan kuɗi daga Hajiyar. Wannan abu ya ma Hajiya daɗi, domin burinta kullum tana son ta ga ta yi wa Kinanatu wani abu wanda ita ma ba za ta taɓa manta da ita ba. Lokacin da aka ce gobe Dr. MD zai dawo, hankalin Sister Asiya ya tashi matuƙa, don suna jin tsoron ya ji labari ya hana Kinanatu kuɗin albashinta. Ta kira Abdulrashid ta ce yanzu mai shawara. Kinanatu na zaune tana sauraron su. Ya ɗan nisa kafin ya ce, kin san ba jituwa suke ba. Zan faɗa mishi ta koma General Ward, na san hakan ma daɗin zai mishi. Kuɗi na kuma fa kai ne zaka karɓan min? Kinanatu ta faɗa a hasale. Ki bi komai a hankali, zan mishi magana. Wallahi idan ya hana ni kuɗi na, me zaki mishi don uwaki? Sister Asiya ta taso mata. Ina ce yanzu ko me kike buƙata Hajiya ke ɗaukan nauyi. Antu wannan fa haƙƙina ne. Haƙo, ta ce mata da mata da uwa. Na ce haƙo don iyayenki. Kinanatu ta zumbura baki. Sam ta tsani Mahmud. Ta miƙe tsaye, kuma wallahi da kuta zan ci gaba da ce mishi ni ba wani doctor. Ki ma ce mishi gungume mamu ina ruwanmu. Na dai faɗa miki, ko dawo waye idan kuka haɗu ba ruwanki da shi. Ki sani yanzu ke ba yarinya ba ce. Kuma komai ya canza miki. Anti, ku karɓi haƙƙina, hakan zan sanya a zauna lafiya. Ta tashi tana zumbura baki, duk suka bi ta da ido. Sista Asiya ta kalli Abdulrashid tana murmushi. Allah ya shirya yarinyar can. Yayi dariya, amin ranki shi daɗe. Ke zaki wa dokta maganar kuɗin ta ko? Ta zaro ido ne, ai ina ga zai fi sauraron ka shi ma ya fito ido tare da faɗin a'a ke ɗin zai fi. Daidai za ta shigo ofis ɗin yana jin suna gardama sai ta koma. Kwanan su 3 da dawowa sannan ya shigo asibitin. Tunda ya tunkaro asibitin gabansa ke dukan tara tara, yana zulumin wace fitina zai tarar kuma yanzu. Yana tafiya na wage-wage sai muzura yake. Sauraro kawai yake yi ya ji ta inda za ta afko mishi. Yana buɗe ofis ya turus, ya kasa saka kafarsa sai dube-dube yake ko ta ƙara zubar da shower gel. Har Abdulrashid ya ƙaraso da sauri ya tsuguna, barka da dawowa doctor. Ya firgigit, muna lafiya, ina shaidani yarinyar nan ne? Abdulrashid ya jim bata kai ga ƙarasowa ba. Kada ka sanar da ita na dawo, ya shige ciki kawai.
Sista Asiya off take, ita kuma Kinanatu ta wuce makaranta. Ƙarfe 2 ta dawo, ta wuce ofis ɗin Anti Asiya, ta sauya kaya sannan ta wuce. Ta tara Abdulrashid ya gama komai, sai kawai ta nemi kujera ta zauna tare da haɗa kai da tebur. Yunwa kawai ke addabarta. Jin an buɗe ƙofa ya sa ta ɗago kai da sauri, tunaninta ko Abdulrashid ne. Ƙirjin ta ya buga da sauri, ta yi zumbur ta miƙe cikin kiɗima, yayin da shi ma zuciyarsa ta hau harbawa da sauri da sauri. Amma abinka ga namiji, sam ko a fuska ba za ka taɓa gane hakan ba. Ya haɗa gidan sama da ƙasa, ya galla mata harara, ya gitta ya wuce. Ta bi shi da harara, ita ma yana fita ta ce, "Iye, ashe azabata an dawo. Wallahi duk muzuranka sai ka bani haƙƙina yau." Da alama masallaci zai je, to ina nan, ka dawo ka bani kuɗi na, mugu kawai. Koma ta zauna tana turo baki. Yana fita ya zuƙi iska ya fesar, sannan ya wuce masallaci. Yana fitowa ya fice asibitin, har 4 tana jiransa. Abdulrashid na goga ta same shi. Abdulrashid na ganin yanayin ta gabansa ya faɗi. Wasu fara kafsa faɗin daga dawowarsa. A riƙe ƙugu, mutumin nan fa baya da niyyar bani haƙƙina. Shin kana da niyyar yi mishi magana ko ni in same shi? Saboda na lura wata sabuwar fitinar yake nema na da shi. To na rantse da Allah muddin bai biya ni ba sai na. Saurara, haba, duk abin bai kai ga haka ba. Ki kwantar da hankalinki. Idan ya dawo ki same shi cikin ruwan sanyi ba tare da tashin hankali ba, sai ki ji me zai ce. Kana tunanin zai dawo? Awar nawa da fita? Kaga ya dawo? Ba akwai gobe ba? Ina ce gobe kin ce ba ku zuwa makaranta, sai ki amfani da damar ki mishi magana. Allah ya kai mu. Ta fita cikin fushi ta ja ƙofar gam. Ƙarfe 7 a asibitin ta mata yau jiransa take. Don wata 3 kenan ya kamata ya bata kuɗinta. Ashe yana tiyata tun 6 na safe sai 12:30 ya fito. Lokacin da ta shiga ofis ɗin ya riga ya shiga toilet. Ta jiyo ƙarar shawa, alamar wanka yake yi. Tana zaune ya fito da farar jallabiya zai tafi masallaci. Ta yi zumbur ta buga tsalle, sai dai ya ganta ne a gabansa kawai. Sai da zuciyarsa ta harba, amma ina ta iya gane hakan ko kaɗan ba a fuskarsa. Ya haɗa gida gabas da yamma, ya mata wani mugun kallo, ita ma ta dankara mishi wata muguwar harara, ta riƙe ƙugu ta ce, "Duk wannan muzuran naka ba za su taɓa tasiri a kaina ba. Maganar kuɗin albashi na wata 3 kenan. Matsa baya kada ki karya alwala." Ta ƙara babbakewa tana tattara hanya, duk sai ta ware hannaye. Ya bi siraran hannun da kallo cike da takaici. Ya saro idanu, "Ba za ki bani wuri in wuce ba? Zan baka idan ka biya ni kuɗina, don nima ka ishe ni." Ke? Ya daka mata tsawa, ta ɗan ja baya kaɗan, amma sai ma ta ƙara ware ƙafafu. Ita ala dole ba zai wuce ba. Ya kalle ta ya ƙara kallonta. Dariya ta kusa kuɓuce masa. Yarinyar nan tana da hankali kuwa? Ya ƙara kicin kicin da rai kafin ya kalle ta. "Kuɗin ki za a baki?" "Ƙwarai," ta faɗa tana murkuɗa baki. "Oke, jira a nan in yi sallah." Ya sa ƙafa ya mayar da ita gefe. La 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 la, shine ka harbe ni? Ya wuce abinsa kawai. Wallahi sai ka bani kuɗi na yau, ko gida ka tafi sai na bi ka. Wannan yarinya ta zame min ƙarfin ƙafa. Komai ita cikin rashin kunya da gadara. Zan ga uban da zai bata kuɗin. Aiki ne, ta ce ta ji ta gani. Sai ta yi, idan ta ga da gasken ba kuɗi dole ta shafa lafiya. Shi har muzure yake lokacin da ya dawo, har ya shige ofis bai ganta ba. Allah ya sa gida ta tafi, ya faɗa a zuci. Sista Asiya na female ward, Kinanatu ta same ta, "Ki zo in ji tukutu." Ta kalle ta da sauri, "Me kuma kika masa? Ni je kar 'yan kasuwa." Ta washe baki, "Kai, an ta ji yadda kike zara ido?" Ta kai mata duka, "Don iyayenki tambaye ki nake yi. Kiran me yake min? Kadda kin tafka wata ɓarnar da har ni ta shafa." Ta ƙara washe baki tana dariya, "Na ga ma ya kira Sista Rauda yanzu, na fi zargin ko wani aiki ne." Sista Asiya ta saki ajiyar zuciya, har na ji sanyi, muje ja'ira. Anta Asiya ta yi gaba, Kinana tana binta. Sun tara ya rufe ƙofa ɗin, sai ta latsa bell sannan ta kira waya, ta kalli Kinana ta ɗauki ki ce gani. Kin san dai mun ba zan ƙyale shi ba. Anta Asiya ta yi saurin da ƙofarta sannan ta ɗaga, "Doctor ni ce." "Au," ya faɗa, "okay." Karam suka ji ya buɗe ƙofa, ta afka da sauri ta shiga, ya kalle ta da sauri sannan ya mai da kallonsa ga Sista Asiya ce, "Lafiya?" Ta riƙe ƙugu, "Anti ki ce ban kuɗi na. Kin ga duk faɗan da kike min naji, amma yanzu shi yake ja na. Na shiga uku," Asiya ta faɗa cike da kiɗima. Ta kalle shi a tsorace, "Wallahi dokta ina female ward, ta ce in zo kana nema na." Dokta ya juya, "Kar ki damu, na san haka, ki koma aiki." Bai rufe baki ba ta fice da sauri tana faɗin, "Wannan yarinya idan ban yi nesa da ita ba tabbas za ta min sanadin aiki na." Yana tafiya tana bin sa har bakin desk ɗinsa ya zauna, har lokacin hannunta bisa ƙugu yake.
Ya banka mata harara. Wannan rashin kunyar za ta sanya in biya ki? Wani sakarin ya ce miki zan taɓa biyan ki? Aiki ne kin ce kin ji kin gani. Sai ki ta yi, amma ki sani ƙwandala ta ba za ta yi ciwon kai ba, ba kuma za ta zo hannunki ba. Idan kuma na ɗauki wannan fa, ta yi da diamond watch ɗinsa. Sam ya manta bai ɗaura a hannunsa ba lokacin da zai tafi masallaci. What? Ke ɓarauniya ce? Ko ‘yar fashi? Wannan agogon ba ke ba zai siya duk generation ɗinku. Ajiye shi ki bar min office ko na karairaya ki. Ta buga tsaki ta murguɗa mishi baki, sannan ta juya ta yi hanyar waje. Ya miƙe a rikice saboda ya san bata san darajarsa ba, kada ma ta salwantar da shi a banza ko ta jefar. Idan kika fita ofis ɗin nan da agogona sai na raunata ki. Ni kuma wallahi kana ƙara zuwa inda nake ina fasa shege ya tarwatse. Ke? Ya taka mata tsawa. Ina ta yi waje abinta. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Za mu dawo mu ɗora muku daga yadda muka tsaya da yardar Allah. Mun gode. Bisalam.